Wannan yanayin da muke ciki a Najeriya kullum tuna mun yake da lokacin kamfen, lokacin da muke ta ce muku Ɗan Musa, Ɗan Musa, Ɗan Musa alkhairi ne, mutane suke ta zagin mu, ai ka zaɓi Ɗan Musa ma asarar ƙuri'a kai, ka zaɓi Ɗan Musa ma an yi asarar ƙuri'a, haka mutane suke ta cewa. Yau gashi da mu da bamu zaɓi Asiwaju ba, da ku da kuka zaɓi Asiwaju, sai wahala muke sha. Sai wahala muke sha. Mutumin nan an riga an gaya muku waye shi tun kafin zaɓe. Muka ce kar a zaɓe shi, muka ce muku kar ku zaɓe shi. Kuka zo kuka ce dole sai kun zaɓe shi, kuka zaɓe shi, yau ga halin da Najeriya take ciki. Da mu da ku duk wahala muke sha. Da mu da ku duk karɓa muke yi. Da ku magoya bayan APC, da mu da ba mu yi supporting ɗinsu ba a baya, duk gashi nan wahalan muke sha. Ba yacce za mu yi. Tinubu yanzu shugabanmu ne, da mu da ba mu zaɓe shi ba, da ku da kuka zaɓe shi. In wahala ta zo tare za a sha, in daɗi ya zo tare za a ji. Shi yasa ake ce muku kafin zaɓe, kafin zaɓe a bincike akan wanda za a zaɓa. Ba wai rufewar ido ba, wai ina son jam'iyya, wai ni ɗan jam'iyya ne zan zaɓi bara gurbi. Wannan ba lissafi ba ne. Babana, duk lokacin da aka ce kai ɗan jam'iyya ne, to abin da za ka yi ƙoƙari a kai shine shin wanda aka tsaida zai iya abin da zai amfanar da al'umma, domin aka shiga wahala da kai da al'ummar za ku shiga. Sannan aka ji daɗi da kai da al'ummar za ku ji daɗi. Jama'a, mu ringa amfani da ƙwaƙwalwa fa. Mu ringa amfani da ƙwaƙwalwa fa. Mutanen nan suna kan bamu wahala ma. In dai ba gyarawa aka yi ba a gama ba, yanzu aka fara. Yanzu aka fara. Mu dage da addu'a dai Allah ya sauƙaƙa mana haka, amma abin kullum ta'azzara yake. Mu dage da addu'a. Tunda Tinubu shugabanmu ne, mu daina zagin shi, mu dage kawai da yi masa addu'a. Ai mun yi kuskure tunda muka zaɓe shi. An yi kuskure.